Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An sako tsohon shugaban Masar Hosni Mubarak daga kurkuku shekaru 6 bayan an hamɓarar da gwamnatinsa. Masana kimiyya a nan Birtaniya sun samu wani muhimmin ci gaba a yaƙi da cutar tarin huka ko TB.
London take kira.
Akwai kuma rahoto na musamman akan tarihin sashen Hausa na BBC wanda ya cika shekaru 60 da kafuwa a wannan watan. An sako tsohon shugaban ƙasar Masar Hosni Mubarak daga kurkuku shekaru 6 bayan an hamɓarar da gwamnatinsa. Lauyansa ya ce Mr. Mubarak ya bar wani asibitin soja da ke kudancin Alkahira ya koma gidansa da ke unguwar bayan gari ta Heliopolis. Ƙadar rahoton Suwaiba Ahmad.
Dandalin Tahrir, cibiyar da aka yi juyin juya halin Masar a shekara ta 2011, yau bai juyin juya hali sai roundabout. An hamɓarar da Hosni Mubarak bayan kwashe shekaru 30 yana mulkin danniya, yanzu kuma an sake shi daga kaso. Mubarak ne shugaba ɗaya da aka yi wa shari'a sakamakon guguwar sauyin da ta kaɗa a ƙasashen Larabawa. Amma a ƙarshe an wanke shi daga laifin bada umarnin kashe masu zanga-zanga. Ya yi kaso na shekaru 3 a kan almundahana. Kuma lokacin da Masar ke tangal-tangal, jama'a da dama sun yi ta tuna mulkin Mubarak. Amma ga waɗanda suka sadaukar da kansu a dandalin Tahrir, sun sha wahala. Randa ta samu nakasa bayan da 'yan sanda suka lakaɗa mata duka a shekara ta 2011, amma ta ci gaba da aiki a matsayin nas a wani asibiti, kuma ta yi farin ciki lokacin da aka tilasta Mubarak sauka daga mulki. Yanzu kuma ta yi baƙin cikin cewa an sake shi.
يعني أنا أول بوست كتبته امبارح.
Na sa saƙo a shahin Facebook da ke cewa, "O Allah, ina 'yanci na da 'yancin waɗanda aka kashe da 'yancin waɗanda aka jikkata." Sakinsa wata alama ce ta cin hanci a ƙasar.
Sakin Mubarak yayin da masu zanga-zanga da dama ke zaman kaso ya bar tambayar cewa ko an ansa kiraye-kirayen da ake na yin sauyi da ma baiwa jama'a 'yanci a ƙasar.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yayin da yau take ranar yaƙi da cutar tarin huka ko TB ta duniya, wata tawagar masana kimiyya daga nan Birtaniya sun samu wani muhimmin ci gaba a fannin gano cutar da kuma maganinta. Sun yi amfani ne da tsarin ƙwayoyin halitta domin tantance nau'o'i daban-daban na cutar ta TB. Hakan dai na nufin cewa marasa lafiya da suka shafe watanni suna jiran magungunan da suka dace da su, yanzu za su iya gano nau'in cutar da wato za a iya gano nau'in cutar da suke fama da ita cikin mako guda. Gadin rahoton Isa Khalid.
Hoton X-ray da ke hannun hagu ya nuna lafiyayyen ƙirji, na hannun dama kuma ya nuna yana fama da matsananciyar cutar tarin fuka. A shekaru 100 da suka wuce, samun isasshen hutu da shakar iska mai kyau suke sa mai fama da cutar ya murmure.
Hanyar kimiyya ta gano cutar TB ta bayan nan ita ce ta hoton X-ray.
A shekarun 1970 cutar TB ba ta yi yawa ba a Birtaniya, amma yayin da ta fara bijirewa magani, sai cutar ta sake dawowa. Yanzu masana kimiyya a Oxford da Birmingham sun samu wani gagarumin ci gaba. Da farko sun yi amfani da tsarin jera ƙwayoyin halittar gado don gano takamaiman cutar da ke damun mutum cikin hanzari fiye da a baya. Birtaniya ce ta fi kowace ƙasa a yammacin Turai yawan masu fama da cutar TB. Sama da shekaru 80 kenan dai ake da asibitin kula da masu cutar TB a Birmingham, kuma an samu sauye-sauye kan yadda ake kula da masu fama da cutar. Ga waɗannan marasa lafiyar, hakan na nufin za su yi saurin warkewa a maimakon a kwantar da su na tsawon watanni a asibiti. Yanzu masu fama da cutar TB mai bijirewa magani ana sallamar su su koma gida, kuma suna da damar warkewa sosai.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An janye kada ƙuri'a akan wani shirin doka mai cike da cece-kuce da ya shafi kiwon lafiya wanda shugaba Donald Trump ya gabatarwa majalisar dokokin ƙasar domin maye shirin Obamacare. Hakan ya biyo bayan rashin cikakken goyon baya ne da shirin dokar bai samu ba. Tun farko dai majalisar ta tafka muhawara akan shirin dokar wanda shugaba Trump ya ce dole ne a yi ta ta ƙare a yau ta hanyar jefa ƙuri'a. Ana samun ƙarin haske akan mutumin da ya kai hari a tsakiyar London a ranar Laraba Ɗan Birtaniya ne da ya musulunta kuma an sha samun shi da laifuffuka a baya. 'Yan sanda sun yi kira ga jama'ar da suka san Khalid Masud da su ba su ƙarin bayanai a kansa. To sashen Hausa na BBC na ci gaba da bukukuwan cika shekaru 60 da fara watsa shirye-shiryensa. Na baya-baya shine liyafar da aka gudanar yau da rana a ofishinmu da ke nan London, inda aka gayyaci tsofaffin ma'aikatan sashen da kuma wasu manyan baƙi. Ga dai rahoto na musamman da Aishatu Musa ta haɗa mana kan takaitaccen tarihin sashen Hausa na BBC.
A ranar 13 ga watan Maris na 1957 ne sashen Hausa na BBC ya soma watsa shirye-shiryensa a rediyo. Tun lokacin ya zanta da manyan shugabannin ƙasashen yankin masu yawa.
Ai ba a taɓa yin tafiyar shan iska ba da kuɗin gwamnati. Wannan tafiya mun yi ta saboda mu ƙara taimakawa ga nuna ma mutanen Amerika.
Ito idan ka ce sababbin zababbun gwamna kuma babu wani ƙarin bayani, to kai ma ka yarda cewar
Amma waɗanda sun zama kaman gwamnoni, ministoci, kwamishina ba sa nuna adalci. Na biyu, muna faɗa ma mutane.
London take kira.
London take kira.
A yanzu a kowane mako mutane fiye da miliyan 23 ne ke sauraron sashen Hausar ta rediyo. Kusan shekaru 3 kenan kuma da sashen Hausar ya soma watsa shirye-shirye a talabijin. A bara uwar gidan shugaban Najeriya ta yi hira ta musamman da BBC akan korafin da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki ke yi game da gwamnatin mai gidan nata.
To waɗanda muka fara saura ni kaɗai. Sauran guda biyu da Balaraba Fatika da Dr. Umar Dikko Allah ya musu rasuwa. Ni kaɗai na rage. Ina matuƙar alfahari cewa sashen Hausa na BBC ya zo har iya yanzu kuma sai ƙara bunƙasa yake yi.
Farkon zuwa na, wato a shekarar 1974, wallahi galibin aikin da muke yi a sashen Hausa fassara ce daga Turanci zuwa Hausa. Babu kamar masu aiko da rahotanni Hausawa wanda yanzu kuna da su da yawa.
To abubuwan da na koya shine wato yanci. Yanci na a baka dama ka faɗi abin da kake ganin cewa zai yi amfani ga masu saurare. An bamu, ana baka dama a can, kuma sannan bayan nan da akwai kayan aiki. Kayan aikin nan wadatattu kuma daidai gwargwado haka suna da su wanda suke kuma na zamani ne. Sannan abu na uku wanda na koya shine wato tsayawa akan aikin.
A lokacin da na koma sashen dijita shekaru 5 da suka wuce, yawan masu ziyartar sashen Hausa ta wayar salula ya zarta kashi 90 cikin 100, a yanzu kuma ya kai kashi 98. Wannan abin mamaki ne, yadda a kullum sashen Hausa na BBC ke kan gaba a wayar salula a ɓangaren BBC mai watsa shirye-shirye ga ƙasashen waje.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To ƙarshen shirin namu kenan, amma zan bar ku ne da wasu hotuna na liyafar cin abincin da muka shirya yau da rana. Albarkacin bikin cika shekaru 60 da kafa sashen Hausa na BBC. Ni Alhaji Jor Kulibali nake fatan mun kwana lahiya daga nan London.